Allah a gada muna kada shago su ce muna ba tsoro gare ba, ɗan dunawa maki gudu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Wannan ita ce fitowa ta 23. Kuma ala kulli halin manufa shi ne a haskaka mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci da inganci ta yadda ake mulkarsu da kuma da ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnati mai ikirarin cewa ta zo ne ta ya faɗa da cin hanci da rashawa, kuma ta mutane jagoranci akan adalci da tausayi da ihsani da taimako. A wannan fitowa, insha Allahu, za mu ba ku labarin yadda ake kashe maƙudan biliyoyin kuɗi akan wani operation wai shi Operation Mesa, wanda yana ƙarƙashin ofis ɗin sakataren gwamnatin jihar Katsina, Malam Mustapha Inuwa.
Muna da allowances allowance waɗanda muka gada da muka zo. Akwai wanda ake ba da 'yan sanda tallafi, akwai wani abu da ake cewa Operation Mesa, duk gadar su muka yi, wanda har yanzu kuma ana biyan su.
Shugabancinmu na Katsina ya zama ƙarfi, shi ya sa ka bi Najeriya mun zama baya. Ya ce Mahadi bai bayyana a gari na ba, Katsinawa ba za mu bar yin kuka ba.
Tun shekara ta 2015 ake wannan Operation Mesa. Babu wani sati ko tsakiyar sati ko tsakiyar wata ko wata da ba a kashe mana operation kuɗi. Kuma da kansa a wata kasida, in kun tuna a fitowa ta baya, ya rubuta mu gwamnati cewa lalle wannan Operation Mesa ya yi collapsing, amma an ci gaba da kashe mu wannan Operation Mesa kuɗi. Kuma Operation Mesa nan fa ya ta'allaka ne kawai a ƙananan hukumomin Faskari, Daura da Funtuwa. Faskari, Daura, Funtuwa. Idan ka ce Faskari kila tana da barazana, amma da Daura da Funtuwa ban ga barazanar da suke fama da ita ba yadda za a shekara 4 ana wani operation wai sunan shi Operation Mesa. To ga abin da biyo baya. Wannan su ne samfarin shekara ta 2015. Akwai su complete, duk kuɗin da aka kashe Operation Mesa akwai su complete na 2015. Wannan samfarin su ne. Kamar wannan a wata kasida wadda shi sakataren gwamnati ya ruwaito mai reference number SEC 258/8.2/22, mai kwanan wata 26 ga watan 1 shekara ta 2015, ya nemi izinin mai girma gwamna ya baiwa a ƙungiyar da ke Operation Mesa a ba su 5,322,300 saboda operation da suke yi a Faskari da Daura, cikin garin Daura da Funtuwa. Ga gwamna ya ba da umarni, ya ba da izini, ya yadda, ya amince. Ga release na wa'annan kuɗi, ga voucher, ba wanda ya sa mata hannu, saboda haka ba mu san su wane ne Operation Mesa ba, ba mu san suwa suke ansa wannan kuɗi ba. Ya kamata mai girma sakataren gwamnatin jihar Katsina, Malam Mustapha Inuwa, ya fito ya yi mutane bayani su wane ne Operation Mesa, don ba a ga signature su ba, ba a san sunayensu ba. A cikin shekara ta 2015 kuma, a kasida mai taken mai reference SEC 258/T.2/10 mai kwanan wata a 16 ga watan 10 2015, shi ma ya buƙaci a bashi 5,322,000 da naira 300. Shi ma mai girma gwamna ya ba da izini, ya yi approving, ya ce a bada. An bayar, ga release, an saki kuɗi, ga kuɗi an bayar a jikin voucher, ba sunan wanda ya sa hannu. Ina ƙara maimaita ne saboda da kanshi ya ikirarin cewa duk kuɗin da ya bayar na security, ko da ko kobo ne wanda aka baiwa kuɗin nan, ko.
Ko mutane ko ƙungiya sai sun sa hannu shaida cewa sun karɓi kuɗin nan. Har yanzu mu sa hannun kowa ba. Shi ne muke bin ba'asi, muke bin hanya, muke bin sawu, wala Allah ko za a dace a ofishin shi a samu wannan sanya hannu. Ga wata kasida mai reference number SEC 258/T.2/18, ita ma mai kwanan wata 14 ga watan 12 shekara ta 2015. Ita ma dai kuɗi zuwa Operation Mesa miliyan 5,322,300 da naira 300, aikin da ake ya cewa ana yi tsawon shekaru, Faskari, Daura, Funtuwa. Haka dai kuma shekara 2015, 5 ga watan 11, shi ma dai irin wannan adadin kuɗi, shi ma gwamna ya amince ya bayar, ga release, ga voucher, amma babu wanda ya samu voucher hannu a matsayin an bani kuɗin Operation Mesa. Haka ga kasida ta mai reference number SEC 258/T.2/7 mai kwanan wata 18 ga watan tara shekara ta 2015. Ita kuma miliyan 10 aka bayar da 644,600. Babu wani bayanin ya aka kuɗin nan suka linka, kawai dai an bada su. Shi ma harkokin da ake yi na operation a Faskari, Daura da Funtuwa. Ga approval na gwamna, ga release, ga voucher, ba sunan wanda ya karɓi wannan kuɗi. Shekara ta 2016 mun gama wannan samfur ɗin. Shekara ta 2015 akwai su gaba ɗaya cikakkunsu, babu wadda take taɓace. Shekara ta 2016 su ma ga samfurinsu, SEC 331 volume 1/40, ita ma mai kwanan wata 26 ga watan biyu 2016, shi ma miliyan 5,322,300 naira 300. Ga wata ma SEC 331 volume 1.1/49 mai kwanan wata 27 ga watan biyar shekara ta 2016, shi ma miliyan 10,644,600, kamar yana wakiltar wata biyu ne. Sannan ga wata ma a SEC 331 volume 1/53, shi ma kwanan wata 28 ga watan bakwai shekara ta 2016, shi ma miliyan 10,644,600, ga alama yana wakiltar wata biyu. Gwamna ya ba da umarni, ya ba da amincewarsa, ga release an bayar, Suleiman A Kafur shi ya samu release hannu, ga vouchoci an sa masa hannu an yi, amma ba wanda ya sa hannu a matsayin shi ya karɓo annan kuɗi. Ga wata ma su ma SEC 331 volume 158, SEC 331 volume 2 volume 149, SEC 331 volume 162, dukkan su Operation Mesa ne, masu kwanan wata 22 ga watan 8 shekara ta 2016, 27 ga watan 3 shekara 2016, a 15 ga watan 9 shekara ta 2016, dukkan su an cire kuɗaɗe miliyan 5,322,300 a sunan Operation Mesa. Kada a manta da kansa ya ce Operation Mesa ya yi collapsing a wata kasida a wata fitowar mu ta baya. Ga kuma shekara su ma wannan 2016 samfuri ne gaba ɗayansu. Abin da aka kashe 2016 yana hannu da yadda gwamnati, da sa hannun gwamna, da sa hannun shi wanda ya ruwaito wannan kasida, Malam Mustapha Inuwa, sakataren gwamnatin jihar Katsina mai ci yanzu. Mu shiga shekara ta 2017, ita ma ga sunan kasidu daban-daban daban, kowanensu abinda ake cewa dai ana nan dai ana ta fafatawa a Faskari, Daura da Funtuwa, kuma ana buƙatar ci gaba da ba jami'an kuɗin nan wannan kuɗi kuma wanda adadinsa ya kai miliyan 5,330 da naira 600 kamar yadda da naira 300 kamar yadda aka saba. Ga wata kasida SEC 331 volume 1/89 mai kwanan wata 12 ga watan 4 2017, ita ma an ba da irin wa'annan kuɗi miliyan 5,300,000, ba wanda ya sa hannu a matsayin shi ya karɓa. Ga wata ma mai SEC 331 volume 1/75 mai kwanan wata 20 ga watan 1 2017, miliyan 5 Da 322 hidimar da ake a Faskari da Daura da Funtuwa a ƙarƙashin Operation Mesa, wanda shi kan sakataren gwamnati Operation Mesa ya yi collapsing, amma dai ga kuɗi ana ta badawa, ba mu ga sa hannun masu karɓar wa'annan kuɗi ba. Yan uwa masu kallo, da abubuwan da ke hannuna 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, dukkan su kuɗi da ake kashewa daga kuɗin tsaro a matsayin kuɗin da ake kashewa domin kare rayuwar mutane da dukiyarsu. Su ne kuɗaɗen da sakataren gwamnati ke cewa duk abubuwan da na buga ƙarya ne, duk abubuwan na faɗa game da kuɗi ƙarya ne. Wallahi gaskiya ne. Idan ƙarya ne, kuma shi ne sakataren gwamnati, kuma shi ne kuɗin nan ke ƙarƙashinsa, shi ke kashe wa'annan kuɗi, shi ke neman izinin gwamna. Idan na yi magana saɓanin abin da ya sani, abin da ya dace wallahi ya kai ni kotu ya wanke sunansa, don suna linzami ne yana bin mai shi. Ya kai ni kotu don girman Allah, don matsayin Allah, don san Allah, ya bi hakkinsa cewa ne mai sharri, ne mai ƙazafi, ne mai ƙage. In kuma zai iya kai ni kotu ba, to ya kai ya sa gwamnatin jihar Katsina ta kai ni kotu a bi mashi kadin hakkin, saboda shi ya nemi gwamnati aiki ne. In zai iya kaiwa, kuma ina fata zai iya kaiwa, kazar ƙarfi na tana nan ta miliyan 300. In zai iya kai ni ƙara, in ma ba zai iya kai ni ƙara ba, to ya kawo takaddu daga EFCC da ICPC wanda ya ce sun wanke soso da sabulu a ƙarar da aka kai shi da gwamnati, sauran jami'an gwamnati shekara ta 2018, kamar yadda ya ikirari a fitowar hirarsa da 'yan jaridu ta hannu da yawa a FRCN Kaduna a watan da ya gabata. Kafin nan, fatata shine mai girma gwamna Alhaji Aminu Bello Masari, MFR, Dallatin Katsina, Right Honorable His Excellency Executive Governor Katsina State, don girman Allah ka rabe da ƙwallon mangoro ka huta da ƙuda. Mutanen Katsina, mazauna Katsina, dattawan Katsina, 'yan bokon Katsina, 'yan racin kare ɗan adam na Katsina, samarin Katsina, 'yan matan Katsina sun san cewa da walaki goro a cikin miya. Wannan ba ɗabi'a ka bace ba, wannan ba tarihin ka ba ne ba, ba a san ka da irin wannan abin ba. Lalle akwai wani abin da ke faruwa. Kai ta sanya mata takardu hannu dare da nara, sahiya da murace, ba ka tambaya, ba ka bin ba'asi, ba halinka ba ne ba. Ya mai girma gurma, don girman Allah ka yi abin da ya dace, ka sallami sakataren gwamnatinka, ka samu alƙibla, ka jajirce, hankalinka ya dawo maka jikinka. Kana da sauran 'yan shekaru nan gaba kaɗan, ka rubuta sunanka a tarihin kundi na arziki, ba tarihin kundi na tsiya ba, na Allah wadai ba. Allah ya baka iko, Allah ya baka dama, Allah ya baka ƙarfin hali, Allah ya baka jajircewa, Allah ya baka juriya, Allah ya baka dauriya, Allah ya dawo da kai a cikin hankalinka da natsuwarka, ya baka lafiya, ka yi abin da ya dace, don shi ne kai rantsuwa za ka yi. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan azizan.
Allah a gada muna kada shago